Na san zan sha zagi. Ni ba ina cewa bai kamata a yi ba ne. A'a, marmakon a dage kullum a fita a kashe 'yan uwa, su 'yan uwan ko jagorancinsu ya ɗau matakin da zai hana faruwa haka. Bai dace jagorancin ya zamna rungume da hannuwa, ya zama duk shekara abin yana karraruwa, shi gwamnati bai fashi, su ba sa fashi, babu hikima ga wannan. Dole jagorancin ya yi yadda zai yi ya hana gwamnati ya halbi 'yan Shi'a. Matakin farko, idan ba a samu halli ga haka ba, to abin da yake hikima shine a hana shi shugaban ya hana abin da zai sabbaba zuban da jinin 'yan Shi'a a koyaushe. Domin muhimmancin rayuka da muhimmancin jinin mumini. Akwai tattaki na ziyara da 'yan Shi'a ke yi zuwa kabarin Imam Husaini. Amma lokacin da wannan jabberi ya dinga azabtar da masu wannan tattaki, ana kashe na kashewa, a kama mutane a hanya, a tiƙa musu kashi, a loda a mota, wasu ba sa dawowa har abada. Ba tsoro ne ba, kare jinanen 'yan Shi'a, maraji'anmu ba su ba da umarnin komi taka zama ta zama ba, a ci gaba da zuwa, ba haka suka yi ba. Sun ba abin lokaci ne, har sai da kuma Allah ya kai ƙarshensa, komi ya zo ya wuce. Malam Shu'aibu Yahaya Damasak daga Difa. To, sannu Malam Shu'aibu Yahaya. To, Allah ya sa na sani. Na'am.
Na'am, ina tambaya ne game da 'yan uwa Najeriya da suke muzaharar Jawar Qudus da dai sauransu. Da kuma rashe-rashen rayukan da ake yi, ya Sheikh, me mahangar game da wannan?
To, ka san shi suna da abun da ko kuma jagorancin da suke bi. Kuma ni ban cika yin tadakul ɗin al'amuran wa'yansu ba, amma tun da tambaya ne ka yi, haƙƙi ne in baka ansa, da mu muka zauna muka ce a yi tambaya ɗin. Suna da fatawa wadda shi Imam Khomeini ya bada cewa duk ranar Juma'a na ƙarshen wata a fita a yi muzahara don taimakawa ko kuma goyon baya ga Falastinawa. To, da yawa kuma waɗanda ke taƙalidi da wannan marja'iyya ɗin sun ginu akan wannan aiki ɗin. Amma ina ne ishkali yake? Ba hita muzahara Najeriya ba a haramu, ba shi ba ne. Amma wata ƙasa ce, ku yi, ‘yan uwana su yi haƙuri, wadda zahirin abin da yake bayyane ba a cika kiyaye doka ba da haƙƙin ɗan adam. An mai da rayuwar ɗan adam ba bakin komi ba. Sojin da aka ba bindiga ya kare ɗan ƙasa kan abin da bai taka kara ya karya ba sai ya harbe shi. Duka ɗaya, ɗan sandan da gwamnati ya ba bindiga, wanda aka ba shi dama wannan bindiga don ya kare ɗan ƙasa, da ƙaramin abu da bai taka kara ya karya ba sai ya bindige ɗan ƙasa. Lamba ɗaya a wajen zuban da jini hukuma ce a Najeriya. To in ƙasa ta zan kama da haka, sadda muka san muna da wani ‘yanci na in hita in bauta ma Allah ko in je masallaci. To idan wani azzalimi ya ce daga yau in na fito zuwa masallaci zai harbe ni, ba hujja ba ne in hito in tahi masallaci a harbe ni shine imani. Abin da ya kamata mu yi shine mu hana a harbe mu in za mu masallaci. In mun kawar da wannan matsala, sai mu ci gaba da fitowa muna tafiya masallaci. Idan matsalan bata kau ba, shi jinin mumini yana da muhimmanci, yana da tsada. Bari in ba da misali. A ƙasan Iraq, lokacin da Al-Maqbur Saddam Hussein At-Tikriti la'natullahi alaihi yake riƙe da zamamu ɗin al'amari, ya danne ahali sunna da yawa, kuma ya danne 'yan Shi'a, ya murƙushe Kurdawa.
Akwai abin da aka sani, akwai tattaki na ziyara da 'yan Shi'a ke yi zuwa kabarin Imamu Husaini. Amma lokacin da wannan jabberi ya dinga azabtar da masu wannan tattaki, ana kashe na kashewa, a kama mutane a hanya, a tiƙa musu kashi, a loda a mota, wasu ba sa dawowa har abada. Ba tsoro ne ba, kare jinanen 'yan Shi'a, maraji'anmu ba su ba da umarnin komi taka zama ta zama ba, a ci gaba da zuwa, ba haka suka yi ba. Sun ba abin lokaci ne, har sai da kuma Allah ya kai ƙarshensa, komi ya zo ya wuce. Mushkilan da nake kalla a Najeriya, da na san zan sha zagi, ni ba ina cewa bai kamata a yi ba ne. A'a, marmakon a dage kullum a fita a kashe 'yan uwa, su 'yan uwan ko jagorancinsu ya ɗau matakin da zai hana faruwa haka, domin su 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci kamar kowane ɗan ƙasa, kuma dokokin Najeriya ba su hana ka fito ka nuna, ka yi taro ba, ka yi gangami na nuna goyon baya ga wani abu. To wannan abin da yake ɓangaren rayuwansu ne, ɓangaren addininsu ne, bai dace jagorancin ya zamna rungume da hannuwa, ya zama duk shekara abin yana karraruwa, shi gwamnati bai fashi, su ba sa fashi. Babu hikima ga wannan. Dole jagorancin ya yi yadda zai yi ya hana gwamnati ya halbi 'yan Shi'a. Matakin farko, idan ba a samu halli ga haka ba, to abin da yake hikima shine a hana shi shugaban ya hana abin da zai sabbaba zuban da jinin 'yan Shi'a a koyaushe, domin muhimmancin rayuka da muhimmancin jinin mumini. Domin duk abin da za a yi, misali, akwai lokacin da Manzala sallallahu alaihi wa alihi ya kalli Ka'aba, yake cewa game da haƙƙinta, "Ka'aba, kina da daraja, kina da mutunci," ya ce, "amma jinin mumini ya yi ki muhimmanci." Matsala na shine laifi na faɗin gaskiya. Ƙasan Iran ta tsure akan magana akan Falastinawa, mazalumai a duniya ba iya su ba ne. Mazalumai a duniya, muna da 'yan Shi'a a Afghanistan waɗanda suke cikin ukuba, ana karkashe su. Ba a yi taujihin sauran 'yan Shi'a ga wannan mazalumiya ba. Akwai musulmin Rohingya waɗanda ƙasan China ke tuzguna ma, tana ƙoƙarin ƙara irinsu. Ba a yi taujihin 'yan Shi'an duniya ga irin wayannan ba. Kai, talakan Najeriya kaɗai ya kamata a yi zanga-zanga don nema mai haƙƙi. A ƙwace shi daga gwamnatin Najeriya da kuma 'yan kidnappers inda ke kama shi yana ɗa. A kame ka, ba yaƙi an kai an ka cika yaƙi ba. A ɗame ka da sarƙa da kacoci, a dinga ciniki sai abin da ya yi, ana saya ana zagin ka, kana sayan ɗan uwanka. To su ma wa'annan mazulumai ne da kamata a ɗaga kwali a cewa gwamnati ta ɗau mataki a kai ko duniya ta kawo agaji. Ba fakat Falastinu ne kaɗai ke da haƙƙin mu nuna musu goyon baya ba da abin da ya kama da wannan, idan mun ɗora komi namu a bisa ga abin da ba mahangan siyasa ba. Saboda haka mushkilan da ke da kwai, mu ba ma goyon bayan irin wannan fito na fito wanda wannan bai fashi, wannan bai fashi. A'a, ya kamata ɗayan ɓangaren ya je ya zauna da gwamnati manan, hususan su 'yan harka Islamiyya da waɗanda abin ya shafa, su zauna da gwamnati a fahimci juna, tunda abu ne muka gani duk shekara hakan yana faruwa. To marmakon a zo a dinga irin wannan tahawur, ana yin fito na fito, kuma abin mamaki dole ka tambaya sai ce Imam Hussein aka yi. A'a jama'a, mu tsaya mu dinga fahimtar ababuwa yadda suke. Imam Hussein an faɗa mai za a kashe shi a Karbala, amma da ya sa takalmansa ba Karbala zai je ba, Kufa za ya je. Kaddara ta koro shi zuwa Karbala. Saboda haka ni abin da nake gani, abin da a hikima shine a ɗauki matakin hana a harbi kowane ɗan uwa a Najeriya, a ɗauki matakin hana kama kowane ɗan uwa a Najeriya don ya faɗi ra'ayinsa. Da haka zama ne ya kamata a yi, amma ba a sha alwashin Ba za ku bari ba, mu ma ba za mu bari ba. Wannan akwai matsala.